24 malam tana cewa, assalamu alaikum. Malam, don Allah na yi wanka bayan gama al'ada. Har na yi sallah sai can jini ya fara ɓata min jikina ya zubo min. To malam, zan sake wanka ne ko ba sai na sake ba? Allah ya saka da mafi alkhairi, amin.
Ummu Atiya, sahabiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa mu a zamanin manzo Allah kunna la na'uddu sufra wal kudra ba'da dhuhri shay'an. Tace mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance ba ma lissafa ruwan furanto da ruwan kabewa da yake biyo wa mace bayan samun tsarkinta a matsayin komai. Da haka idan har ta tabbatar da tsarkinta a lokacin da jini yake zuwa mata, sai ta ga ruwan furanto ya biyo baya ko ta ga ruwan bayan nan sai ta samu bushewa, alaman ta yi tsarki, ko kuma alaman cewa yanzu ta yi tsarki. To a bayan shi in dai ta ga wani jini ya sauko, wannan jinin galibi bai wuce sufura da kudura, bai wuce ruwan furanto ko ruwan kabewa. In dai a bayan tsarki, bayan tabbacin tsarki ne ya biyo baya, to ba a lissafa shi a matsayin komai. Da haka ba wanka za ta yi ba, kawai za ta yi tsarki ne ta wanke jikinta ta ci gaba da ibadarta. Wannan shine abin da hadisin Ummu Atiyya ya tabbatar, ba wanka za ta sake ba, wallahu a'lam.